Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل ألا تعبدوا، وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا، وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
A yau 1 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1447, wanda ya daidai daga 18 ga watan biyu miladiya 2026. Allah ya kaddari haɗuwarmu a wannan shekara kuma don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muka saba yi a cikin irin wannan wata, sannan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. A shekarar da ta gabata mun yi karatu ko mun ci gaba da kawo kissa ta Banu Isra'ila da gwagwarmaya da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya sha fama da su, da kuma irin lallashi da Allah ta'ala yake ta musu ta fuskoki daban-daban da muka ci, wanda yake a wancan shekara a karatun da muka yi na ƙarshe mun yi karatu a cikin aya ta Alƙur'ani mai girma inda Banu Isra'ila suke nuna cewa ko da ma sun shiga cikin wutar jahannama ba za su dawwama a cikinta ba sai wasu kwanuka 'yan kaɗan. Shi ne kamar da Allah ta'ala ya cewa ƙalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'aduda. Sai Allah ta'ala yake ce musu kul attakhastum inda Allahi ahada falan yukhlifa Allahu ahadahu am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Suna cewa wuta ba za ta an taɓa ba sai a cikin wasu kwanuka ƙididdigaggu. Sai Allah ta'ala ya ce ya Rasulullah, ka ce musu attakhastum inda Allahi ahada, shin kun riƙi alƙawari ne a wajen Allah? Falan yukhlifa Allahu ahadahu, sannan Allah ta'ala bai saba alƙawarin shi. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuna faɗi game da Allah abin da Allah ta'ala ko game da Allah abin da ba ku sani ba. Suke faɗin wannan magana duk da abin da karanta a baya. Sai suka ce ko da ma sun shiga cikin wutar kwanuka 'yan kaɗan za su yi sannan su fito a ciki. To shine Allah ta'ala yake musu wannan magana, sun riƙi alƙawari tsakaninsu da Allah ne cewa in sun shiga cikin wutar kwanuka 'yan kaɗan za su yi sannan su fito. Shi kuma Allah ɗabi'a shi ne bai saba alƙawari. Ko kuna faɗi game da Allah ne abin da ku ba ku sani ba? Sai Allah ta'ala ba su amsa yake ce musu bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ta'ala ce haka ne, duk mutumin da ya aikata wani babban kuskure sannan kurakuransa suka kewaye shi, to waɗannan su ne ‘yan wuta, za su ainihin dawwama a cikin wutar kamar su ke. Sannan aya ta ƙarshe da muka karanta a shekarar ta gabata, Allah ta'ala sai yake ci musu walladina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na kirki, waɗanda su ne ‘yan aljanna, Sannan za su dawwama su ma a cikin jahannam, a cikin aljanna din. A ga wannan sai yake nuna cewa kenan su waɗancan da suka aikata manyan zunubai, sannan zunubin nasu yi musu riga da wando, Allah ya ce wa'annan su ne 'yan wuta, za su dauma a cikinta. Amma waɗanda suka yi imani daga cikinsu, suka yi aiki na kirki, to waɗannan su ne ma'abota aljanna, sannan za su dauma a cikin aljanna ɗin. An binci wannan ko? To wannan shi muka tsaya akai. Sannan kuma Allah ta'ala a wannan aya da malai ya karanta a yau, aya ta 83, Allah ta'ala ya ƙara dai jan hankalinsu, ya ƙara maimaita musu abin da ya ambata musu a can baya, inda Allah ɗin yake cewa is akhazna mithaqa bani isra'ila, lokacin da muka riƙi alƙawari na banu isra'ila. Alƙawarin da Allah ta'ala ya riƙa gare su a cikin ayan nan abubuwa ne guda takwas. Guda takwas. Abu na farko ya ce la ta'buduna illallah, kar ku bauta wani in ba Allah ba. Wa bil walidayni ihsana, na biyu kuma iyaye ku kyautata musu. Sai ce wa zil qurba, makusanta dangi su ma a kyautata musu. Sai ce wal yatama, marayu su ma a kyautata musu. Wal masakin, sannan miskinai su ma a kyautata musu. Sannan Allah ta'ala ya ce wa qulu lin nas husna, ku faɗi kalmomi masu kyawu zuwa ga mutane. Sannan Allah ta'ala ya ce wa aqimus sala, ku tsayi da sallah, wannan shine abu na bakwai. Sai ce wa atu zakka, sannan ku ba da an zakka, wannan shine abu na takwas. Wannan shine alƙawarin da Allah ta'ala ya riƙa ga an banu Isra'ila a wancan lokaci. Su ne alƙawarin da Allah ta'ala ya riƙa gare su tun gwagwarmayar da ake tsakaninsu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Abubuwa guda 10 ne, za mu ji abubuwa biyun nan gaba. Su ake kiran su Ten Commandments, ake kiran su inna. To Allah ta'ala ce summa tawallaitu, sannan ku bani Isra'ila sai kuka juya baya akan waɗannan abubuwan nan guda takwas, illa qalilan minkum, sai ɗan kaɗan daga cikin ku. A wani ɗan kaɗan ɗin daga cikin su ne wallazina amanu wa amilus salihat ulaika ashabul janna ko hum fiha khalidun. Sai Allah ta'ala ce wa antum mu'riduna, kuka zanto kuma kuka kauda kuka aini iradi, i'rab bil kulliya. To yana abubuwa guda takwas da Allah ta'ala ya umarce su da shi, su bani Isra'ila kenan. To duk wannan abubuwan guda takwas da Allah ta'ala ya umarci banu Isra'ila da shi, mu ma an umarci mu. Ayar muka sha badawa a cikin tafsiran muna cewa kullu ma ja'a fil Qur'an karim was sunnati sahiha zammu lil yahud wan nasara wa zammu lana, zargi ne gare. Sannan kuma duk abin da aka umarci banu Isra'ila da shi a cikin littafansu ko kuma za a ce alqur'anin mu ma umarni ne gare mu, sai wanda nassin Qur'ani ko hadisin manzo Allah ya ware ya ce ban da mu, wannan ya keɓance su ne kawai. To wa'annan abubuwa guda takwas ɗin nan da Allah ta'ala ya ɗauki alƙawari da banu Isra'ila akan su, mu ma namu. An bayyana wannan ko? Wani muka saba yi bayani akan gaɓoɓin ayoyin. Ayar tana da gabbai da za mu bayani a kansu guda 11, banda waɗannan guda takwas ɗin. Bayani akan wa iz akhazna misaqa bani Isra'ila, banda waɗancan guda takwas ɗin, tara kenan ko? Sannan ya ce summa tawallaitum illa qalilan minkum, tawallaitum at-tawalli na 10 kenan ko? Sannan ce wa antum mu'riduna, wannan al-i'rab din shi ma guda nawa kenan? Guda 11. Haka ayar tana da gaɓɓai guda 11. Da farko Allah ta'ala yana cewa wa iz akhazna misaqa bani Isra'ila, lokacin da muka riƙi alƙawari na banu Isra'ila. Ai ma'ana uskuru, ya ku bani Isra'ila, ku tuna iz akhazna misaqa bani Isra'ila, kuma ku ɗin nan banu Isra'ila suke zamanin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su ake tunatar da su irin alƙawarin da Allah ya ɗauka zuwa ga iyayensu da ainihin kakanninsu. To ku tuna wannan irin alƙawarin da muka ɗauka ga ainihin iyayenku da kakanninku.
Ce al-misaq a nan wajen aka ce al'ahad shine alƙawari. Malamai suka ce wa summiya al'ahad misaqan, an ambaci alƙawari a matsayin misaq, li'annahu yusaqu bihi al-mu'ahad, ana ɗaure, ana dabaibai wanda aka wa alƙawari din. Sai suka ce kal habl, kamar igiya, alladhi tusaqu bihi al-aidi, wanda ake ɗaura hannaye wa arjuli, da ƙafafuwa da ita, li'annahu yalzimu, domin igiyar tana da zumcan hannayen, tana kuma da zumcan ƙafafuwa ɗin. To shi ma wannan alƙawari ɗin an lizantawa banu Isra'ila, yanda ka san ka ɗauki igiya ka ɗaɗɗaura hannayen mutum da ƙafafuwan shi, wanda ke hannun da ƙafafuwan sannan igiyan ta lizumce su. To haka ne wannan alƙawari Allah ta'ala ya lizumta shi ga ainihin banu Isra'ila. Wannan abubuwan nan guda takwas Allah ta'ala ya lizumta musu wannan abu, ya wajabta musu shi, ya ɗora musu shi a kai. Sannan kuma wannan sai ke nuna cewa wa'in abubuwa dukkan su bauta ne su. Sai ce banu Isra'ila, ce Isra'ila ɗin nan, ya ce huwa Yaqub, Isra'il din shine Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa banu, yaran annabi Yaqub din su ma suna cikin wannan suna bani Isra'ila din, su ake magana. Bani din yaran shi, Isra'ila kuma shi ake nufi, ake yaran shi ake magana akai, shine zuriyatu min zukurihi wa inasi, mazansu da matansu, kamar yadda ake cewa Banu Tamim li zukuri wa inasi, duk ana faɗin wannan. Lakin aka ce banu Isra'ila anan banu ammil arab, su ne ƴaƴaye na ammin Larabawa, su ake magana. Dan Yaqub shine Isra'il din, yaran shi guda biyu, akwai Ishaq sannan akwai Isma'il. Ishaq shine tsatso na ainihin Yahud, sannan Isma'il kuma shine tsatso na ainihin Larabawa, zuriyar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sai aka kira su, su yara ne na ammin Larabawa, yara ne na ammi na ainihin Larabawa, shine Isma'il kenan. Shine min bani Isma'il, yaran Isma'il alaihi salatu wassalam. Wa haula, su kuma wa'annan min bani Isra'ila wa jaddihim wahid wa Ibrahim, kakan su ɗaya ne, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Duk tsatso ɗaya ne duka aka taso. Haka na Ibrahim shine kakansu da baki ɗaya duka ake. To a nan wajen al-Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala yake cewa wa yuzakkiru Allahu bani Isra'il. A wannan aya Allah ta'ala yana tunatar da banu Isra'ila bima amarahu bihi, da abin da Allah ya umurce su da shi, min al-awamir, na umurce umurci. Aga umarnin farko ne bautawa Allah shi kadai, kyautatawa iyaye, kyautatawa dangi, kyautatawa marayu da miskinai, da faɗin kyawun zantuka zuwa ga mutane, da tsayi da sallah, da bada zakka. To Allah ta'ala sai dama can baya akwai irin bayanin aka musu. To nan ana ƙara tunatar da su ne waɗannan umarce umarce da Allah ta'ala ya ba su, ya ɗauki alƙawari gare su. Wa akhadha mithaqahum, Allah ta'ala ya riƙe alƙawarin su akan wannan. Amma kuma wa annahum tawallaw an dalika, sun juya baya daga riƙo da waɗannan alƙawari din, wa aradu, suka kau da kai, qasdan, da nufin su, wa amdan, kuma da gangan. Wa hum ya'rifunahu, sun san wannan alƙawari din, wa yazkuruna, kuma sun tuna shi, sun sani, sun san shi kuma sun tuna da Allah ta'ala ya tunatar da su, sun tuna din, duk sun san wannan. Wa qala Sa'idi, shi ma al-Imam Sa'idi yake cewa haza min qaswatihim, wannan saboda ƙeƙashewar zuciyarsu ne da bushewar zuciyarsu. Anna kulla amrin umiru bihi, duk wani umarni da aka umarce su da shi, ista'asau, sai su saba. Fala yaqbaluhu, ba sa amsan shi, illa bil aymanil ghaliza, sai da ainihin rantsuwa ko alƙawari mai kaurin gaske, wal Uhud al muwaffaqa. Su suke da wannan duka ake amince wannan ko su suke da wannan. Don duka yi magana Ibn Kasir rahmatullahi alaihi, abin da yake baya Allah sai arta da su a yanzu. To irin wannan salo da.
Da Allah ya kira banu Isra'ila, shi ma akwai a cikin mu. Manzo Allah ya zo wa'azi, ya karantar, ya kira mutane shekaru 23, ya kuma zuwa ga Allah. Ya bar sahabai suna tunatar da mu abin da manzo Allah ya karantar da mu, ibadoji da umurce-umurce da halhani da Allah ya dora mu akai. Su ma suka tafi ga tabi'ai, sannan tabi'i tabi'i, sannan duk zamani sai ka tadda akwai malamai da suke tunatar da mutane alƙawarin da Allah ya dora a kansu na bauta mai shi kaɗai, na duk wasu umarce-umarce da ya dora a kawo kansu, da wasu hane-hane da ya ce kar su aikata. Duk zamani akwai wani, duk da wannan da ya tsaye da hujja ga mutane. To shi ne Ibn Kasir yake magana ana Allah ta'ala ya tunatar da su wannan alƙawari ya riƙa gare su, amma duk da hakan nan sai suka juya baya, suka kawo da kansu da nufi, sun sani kuma da gangan. Sun san duk wannan abin da Allah ta'ala ya ce a yi da abin da Allah ya ce kar a yi, duk sun sani. Kuma duk tunatarwar da za a musu, wallahi sun tunatu, sai dai ko sun kangare ne da nufi da ganganci ba za su yi ba. Wannan kuma shine ɗabi'a ta mutane ma har a yanzu. Wannan magana ba ta tsaya kan banu Isra'ila ba ne, har mu ake magana akan mu. Za ga ana ta wa'azi akan abu, kuma duk mutumin ya san abin ba kyau, amma sai je aikata. An ce a yi kaza, ya san lalle cewa fa Allah ta'ala ce ai wannan abu, an kuma zai ba. To mai irin wannan ɗabi'a yana musulmi ya ɗauki ɗabi'a na banu Isra'ila. Don kullum tunatarwa ake, kullum wa'azi ake, amma sai su ƙara kangarewa. Shi kuma Imam Sa'id yake cewa saboda bushewar zuciyarsu da ƙiƙashewar zuciyarsu, cewa duk wani umarni da Allah ta'ala ya umarce su da shi, wallahi sai sun saba. Akan faɗi wannan ne saboda mu'uzamin su sun tafi akan wannan. In ka duba dandazon da yawansu waɗanda suka amsa kiran, suka tsaya akan umarce-umarcen, suka nisanci abin da Allah ya hani a kai, za ka tadda ‘yan kaɗan ne daga cikinsu. Shine ƙarshen ayan Allah ta summa tawallaitum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Kaga ‘yan kaɗan daga cikinsu, to su ba su amsa wani abu sai an ɗora su akan wani alƙawari da rantsuwa mai tsanani tukunna ake. Duk da ko da an yi kaɗin ba su amsa, in sun fara sai su warware shi duka ake. An bai wannan ko? Yadda muka ce wannan misal da Allah ta'ala ya ɗauka ga ainihin banu Isra'ila ina a wannan aya ɗin guda takwas. Na farko wanda fi kowanne muhimmanci shine Allah ta'ala ya ce la ta'buduna illa Allah. Alƙawarin farko kenan da Allah ta'ala ya ɗora shi ga banu Isra'ila. Wannan kuma shine kiran da kowane annabi da kowane manzo ya kira mutanen shi. Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu tagut. Haƙiƙa mun aika da manzo a cikin kowace al'umma, abin da kowane manzo yake cewa ku bauta wa Allah, ku nisanci duk wani abin bauta wanda ke ba Allah ba. To nan Allah ta'ala ce ga alƙawarin da ya riƙa gare su, la ta'buduna, kar ku bauta kowa illa Allah, sai Allah. An bin wannan ko? Wannan nahayi ne bi ma'ana al-khabar. Asan shi la ta'budu illa Allah bisiga ta annahi, sai ce la ta'buduna, sai ya kawo shi da lamu nafi, me kun lamun nahi, la ta'buduna, me ko ce la ta'budu, kar ku bauta wa Allah, kar ku bauta wa kowa in ba Allah ba. Ai ma'ana anna kullu insani, nan wajen yana suna akan cewa duk wani dan adam in dai mutum ne shi, an ɗabi'anta da shi sai bauta. Ɗan adam ɗabi'a shi ce wallahi sai bauta, ko dai ya bauta zuwa ga abin bauta na gaskiya, ko ya bauta zuwa ga abin bauta na ƙarya. Amma ɗabi'an ɗan adam ne an ɗabi'antar da shi akan lallai sai ya yi bauta. Shi ne ke magance anna kulla insani, lallai kowane ɗan adam abidu bi fitrati, mai bauta ne da fitirar shi da ɗabi'an halittar da Allah ta'ala mishi. Ai annahu majburun ala ibada, ma'ana ɗan adam an halicce shi, an ƙage shi, an ɗabi'antar da shi akan bauta. Fa imma an yakuna abidan lillah wahda, ko ne ya zanto yana bautar Allah shi kadai kawai, bila sharikin, ba wani abokin tarayya. Wa imma An yakuna abidan li shay'in akhar ghayra Allah, ko dai ya zama to yana bautan wani abu can daban wanda ke ba Allah ba, ko dai ya zanto yana bautan can daban ba Allah ɗin ba, ko kuma ya da Allah tare da waninsa. An wancan nan ko? Haka Allah ta'ala ya halicce mu, haka Allah ta'ala ya ɗabi'ance mu cewa tabbas sai mu bauta, dole sai mu bauta duka ake. Ko dai ya zanto ka tsinci kanka kana bautar Allah shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba, ko dai ya zanto kana bautar wani Allah, ko kuma ya zanto kana bautar Allah tare da waninsa. Za ka da akwai mutum da ke bautar wani Allah kawai yake, baya bautar wani Allah, bai haɗa Allah da bai haɗa Allah da wani Allah kawai ke bautawa. Za ka tada mai bautar bishiya ko dutse ko tauraro ko mala'ika, ai wani Allah ke bautawa kawai duka ake. Wani kuma za ka tada shi yana bautar Allah kuma yana bautar wani Allah, ya haɗa guda biyu kenan. To da irin wannan ana samun su a cikin musulmi. Ana samun mai bautar Allah shi kadai bai haɗa shi da kowa ba a cikin musulmi. Ana samun mai bautan wani Allah a ware, wannan ba a samu a cikin musulmi. Bautan wani Allah kawai ke zalla, ba a samun irin wannan a cikin musulmi. Amma ana samun mai bautar Allah kuma bauta wani Allah a cikin musulmi. Za ka tabbata shi yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana zuwa aikin haji. Iya ma ga shi ƙarshen Ramadan ɗin, goma ƙarshe da shi za a yi tarawih a cikin harami. Amma kuma za ka tadda shi in ya zo wasu babuka na istighasa, isti'ana, isti'aza da nazar, yana shiga wani Allah. In zai tuntuɓe ya kira wani Allah, zai ci abinci ya kira wani Allah, ya shiga bala'i ya kira wani Allah. Wannan kiran wani Allah da ya a wannan halayen bauta yi, kaga ya bauta wani Allah, kuma a can sallan da ya bauta Allah ko a wannan halin da ake. To a nan duk wa'annan Allah ta'ala biyun nan Allah bai san su. Wancan na farkon Allah yake buƙata, mutum ya bauta Allah shi kadai bai da abokin tarayya. Amma in ka bauta wani Allah, ba Allah ka bauta ba, ba shi aka umurci banu Isra'ila akan shi. Sannan ka bauta wa Allah kuma ka bauta wani Allah, shi ma wannan ba shi Allah ta'ala ya umurci banu Isra'ila da shi ba. Bai daga cikin alƙawarin da Allah ya riƙa a kansu, bai daga cikin wannan. To wannan kasusuwan nan guda biyu, bautar Allah shi kaɗai ba tare da wani ba, akwai su da yawa a cikin musulmi suna da wannan ɗabi'a da wannan aƙida. Sun san Allah kaɗai ake bauta, sun san ba a wa Allah kisha, kuma sun tsaya akan haka ne. A cikin musulmai kuma akwai waɗanda suke bautar Allah kuma suke bautar wani Allah ɗin. Mutum da zuwa wajen boka yana bautar, yana zuwa wani boka yana yin sallah, yana bautar Allah yana bautar wani Allah. Mutumin da zai yi sallah amma in ya tuntuɓe sai ya kira sunan wani ba sunan Allah ba, yana bautar Allah yana bautar wani Allah. Mutumin da zai yi alwashi ga mutumin da yake kwance a cikin kabari, yana bautar Allah yana bautar wani Allah, ya shiga cikin wannan. To a cikin banu Isra'ila akwai masu irin wannan ɗabi'a ne. Daga cikinsu akwai wanda suke bautar wani Allah ne zalla. Daga cikinsu akwai wanda suka tsaya suna bautar Allah shi kadai, shi kadai. Duk abin da Allah ya umarci sun ɗauka su riƙe a hannunsu. Su ne waɗannan dai da Allah ce sun matawallaitum illa qalilan minkum, waɗannan ƴan kaɗan ne su suka tsaya wannan abu. Sannan kuma daga cikin bani Isra'ila akwai wanda suke bautar wani Allah kuma suke bautar Allah ɗin. To duk waɗannan ba su yi riƙo da wannan alƙawari ba, la ta'budu illa Allah, kada ku bauta wani in ba Allah ba. An bauta wannan ko? Wa hadhihi ibada, wannan ibada da Allah ta'ala ya umarci banu Isra'ila da ita, hiya allati yusammiha Allah, shine wanda banu Isra'ila suke yi, su bauta wani Allah tsantsa, ko kuma su bauta wa Allah tare da wani Allah din. Shine Allah ta'ala ya kira ta da ani ibadatu shaitan, bautar shaitan ne wannan. Bauta ce amma ta shaitan, ba bauta Allah ba. Shi Allah ya ce la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta kowa sai Allah shi kadai. Li'annahu istijabatu li da'wati shaitan, domin amsa kiran bautar shaitan.
Yadda Allah ta'ala yake mana nuni akan cewa alam ahad ilaikum ya bani adam la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Ashe ban yi alƙawari gare ku ba ya ku ƴaƴan annabi Adam, ashe ban yi alƙawari gare ku ba, ban yi nuni gare ku ba ya ku ƴaƴan annabi Adam, la ta'budu shaytan, kar ku bauta wa shaytan.
Allah ta'budu.
Allah ta'budu shaytan ko? Allah ta'budu shaytan, kar ku bauta wa shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, lalle cewa shi maki ne mai bayyana da gaba gare ku. Allah ya ja kunnen bautar shaytan, duk wani abu da yake ake bauta wanda ke ba Allah, bautar shaytan ne wannan abu. To Allah ta'ala ya ja kunnen ya annabi Adam, kar mu bauta wa shaytan, lalle shi shaytan maki ne kuma mai bayyana gaba gare mu. Amma kuma duk da haka da yawa daga cikin mutane suna bautar shaiɗan ɗin. In kasuwa ta tsaya mishi, me kun ya kira Allah, ina ya kira Allah ɗin, ya yi addu'a da Allah, amma kuma yana buƙatar sai an ba shi wasu abubuwa na sarkulle don kasuwa shi dawo. Ya je jan boka, ya je in duba, a ba shi wasu abubuwa da yasa a shagon nashi, isa a cikin farancin shi, isa a cikin motar shi, da abubuwa misali kenan ake. Kaga ya zo ya yi addu'a, roƙon Allah da yayi bautar Allah ne, amma wannan abin da ya bauta wannan Allah, bautar shi ɗin shi. An binci wannan ko? To irin mutumin da yake abu wancan an take magana, alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Aga an wani da yake magana kai zai iya ɗaukar waɗanda suke bautar wani Allah zalla kawai, wani Allah zalla zai ɗauki wannan. To mu ɗan adam gabaki ɗayan mu Allah ya kira mu da wannan, ya mana nuni, ya mana alƙawari kar mu bauta mishi, kar mu ga abin da ya kira mu zuwa gare shi, lalle shi maƙiyi ne kuma idan da gaba gare mu da ƙiya gare mu. An bayyana wannan ko? In ka kalla rayuwar mutumin da yake bautar Allah shi kaɗai kawai zalla, ba za ta taɓa daidai ba ga mutumin da yake bautar shi ɗin. Ba daidai suke ba. Ba daidai suke ba. Mutumin da yake a kife, wani lokaci ba Allah, wani lokaci ba wani Allah, ba daidai suke ba ga mutumin da yake Allah kaɗai yake bautawa, hanyar Allah kawai bi. Shi ne kamar da Allah ta'ala yake cewa afa mai yamshi mukibban ala wajhi ahada amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Allah na cewa afa mai yamshi mukibban, shin mutumin da yake tafiya a kife ala wajhi akan fuskar shi ahada, wannan shi ya fi shiriya, amma yamshi sawiyan ga mutumin da yake tafiya a miƙe ala siratin mustaqim akan hanyar miƙaƙiya, wani fi shiriya a cikin su? Wanda yake na a kife akan fuskar shi yana bautan wani Allah, yana bautan kuma Allah. Wani lokaci ya amsa umarnin Allah, wani lokaci ya amsa umarnin wani Allah ɗin, wani lokaci ma idan umarnin Allah da umarnin Allah suka haɗu sai da ya rinja da umarnin wani Allah ɗin ya bar na Allah. To wannan mutumin shi ne ya fi shiriya akan mutumin da yake tafiya a miƙe ba a kife ba shi kuma akan hanyar miƙaƙƙiya, wani fi shiriya a cikinsu? Wannan shi fi shiriya. To shi ne Allah ta'ala ke jawo hankulan in ka kalli mutumin da yake akan tauhidi, yake bautawa Allah shi kaɗai, bai haɗa shi da wani abu, yake ƙoƙarin bin umarce umarcensa da nisanta abin da ya hani akan shi, za a ga ya fi samun nutsuwar zuciya da hankali lafiyayye da tunani lafiyayye akan mutumin da yake da iyayen giji guda biyu, yana bautan wannan, yana bautan wannan, yana a san umarni duka auraren su duka ake. To shi ne Allah ta'ala yake buƙata ya raba banu Isra'ila da mu kanmu daga irin wannan abu. Ka yi kana da ƴancinka, kana amsa kira ne, kana amsan umarni ne a wajen abin bauta guda ɗaya na haƙiƙa na gaskiya, shine Allah subhanahu wata'ala. An bayyana wannan ko? Nan wajen da muke magana akan bautar shedan, shedan Mutane suna bauta mishi amma suna bauta mishi. Malamai suka ce wa shaitan, shi shaitan yastadril insan, yakan bi sannu sannu ga mutum fi muhawalati li ibadihi, ƙoƙarin nesanta shi an ibadatin Allah, daga bautan Allah. Ba lokaci guda ba ne, yakan ɗauki mataki mataki, bi sannu sannu, ƙawata maka abin da Allah ya haramta maka tun ma a lokacin da kake amur abin, ya nace maka har kai shi abin ka bi shi, in baka samu kariya ta biyayya ga Allah da annabi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Kaga da ya ce la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wani in ba Allah ba. To dole ne sai ka san bautar wani Allah san zaka iya san haƙiƙanin bautar Allah ɗin. Shine idan ka kauce ya ganta fa ka kauce bautar Allah, kana bauta wani. Zaka tara wani lokaci shi ɗin yakan samu nasara akan ɗan adam wajen nesanta shi daga bautar Allah. Yakan hakan fi ibadihi ibadan mu'aqqatan, ya nesanta shi daga bautar Allah nesanta na ɗan wani lokaci, na ɗan wani lokaci. To wannan yana aukuwa a cikin saban Allah. Hatta saban Allah ana buƙatar mu, ba ma shirka ko kafirci, hatta saban Allah ana buƙatar mu mu yi ƙoƙarin nesanta kanmu daga gare shi gwargwadon iko. Ko ya saban Allah yake, nesanta mu daga bin Allah, nesanta wani ɗan taƙaitaccen lokaci. To wani lokaci na yi wani, kamar da a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, inda manzo Allah ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci ba zai zina ba lokacin da yake zina yana mumini. A lokacin da yake zina ya nesanta shi daga bautar Allah, ya nesanta shi daga alaƙa da Allah, nesantawa mu'aqqat na ɗan takaitaccen lokaci. Lokacin da yake zina ɗin, imanin shi ya samu na ƙasa, ya samu rauni a wannan babu. Sannan ce wala yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Barawon shi ma ba zai sata ba lokacin da yake sata yana mu'min. Shi wanda ya samu wannan ba duka ake. Kaga wannan ɗan takaitaccen lokaci ne. Nan misali aka kawo duk wani saɓon Allah da muke faɗawa cikin su, bautan shedan ne, nesanta mu daga Allah ne, amma na ɗan takaitaccen lokaci. Sai dai wannan bautar saɓon Allah ɗin tana da sauƙi akan nesantawa ta fuskan shirka da kafirci. Tana da sauƙi akan wannan, amma ya nesantawa ne shi ba. Don Allah ya ce kar kai zina, shi ɗan ya riya maka kai zina, kuma sai ka je kai. Ta kenan sai ka fifita umarnin shedan akan umarni na Allah subhanahu wataala. Wani lokaci kuma shedan din yub'iduhu, yakan nesanta ɗan adam ibadan kamilan, nesantawa cikakkiya, yanqadu fi ma bayna al-abd wa bayna rabbih, wanda zai yanke alaƙa tsakanin bawa da ainihin ubangijin shi. Ya shirk, sai ɗan adam ya shirka da Allah, aw yakfur, ko ya aikin kafirci. Kaga wannan yanke alaƙa ne tsakanin kai da Ubangijinka, yankewa mai nisa kuma cikakken yankewa, sai wanda Allah ta'ala ya zaɓa sannan zai iya dawowa. To irin wannan yankewa ɗin, cikakken yankewa da shaiɗan yake yi tsakanin bawa da ainihin ubangijin shi, shine wannan aya take magana, wannan gaba farko, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta kowa in ba Allah ba. To wannan idan ka bauta wani Allah ta fuskokin nan guda biyu, ko dai bauta wani Allah ka cokan, ko bautar wani Allah tare da Allah ɗin, to wannan kayan alaƙa tsakanin kai da Allah. In ka mutu a wannan hali, kai da shiga aljanna kuma har abada baka da wannan. An bin wannan ko akwai wani an ganki, amma wancan na saban Allah ɗin shi ma ne sun ɗanta ita lokaci don za ka ji da ɗan adam Akwai saɓon Allah da ɗan adam bai da wani a cikin, ko bai tuba ya daina, ko kuma zamani da shekaru sana shi ya daina wasu gaba ki ɗaya duka ake. An bayyana wannan ko? Yana da wannan duka. To wannan hoton shaiɗan da muke ta magana a kanta, wani lokaci takan kasance ne ibadatul hawa, son zuciya. Zuciyarka ila baka ajiye wani abu da yake bautawa ba, amma kuma abin da zuciyarka ta riya maka ita ce bi, abin da zuciyarka ta ɗora ka akai shi kake bi. Shine Allah ta'ala yake cewa ara'aita man ittakhadha ilahu hawahu afa anta takuna alaihi wakila. Ara'aita, ashe baka ga man ittakhadha ilahu hawahu, mutumin da ya riki son zuciyar shi shine abin bautan shi ba. Afa anta takuna alaihi wakila, kai zaka zanto wakili mai kariya gare shi? Ba za ka iya ba. Dan duk mutumin da yake da son zuciya, to har abada ba za ka iya shirkar da shi. Duk wa'azin da za ka mishi ba zai amsa ba. So zuciyar shi ya riƙa, ita yake bi, ita yake so ya ɗora a kai. An bayyana wannan, ita yake bi. Malam sai yake cewa fa hadha al-abd, wannan bawa, allazi ya'tamir bi amri hawa, mutumin da yake umurtuwa da umarnin zuciyar shi, fa ma ra'ahu hasan fa'alahu, duk abin da yake yana da kyau sai ya aikata. In abin da ya ƙawata shi yana kyau a ran shi zai, ko da Allah ya ce bai da kyau ba zai ba. Wa ma ra'ahu qabihan, duk abin da ya gan shi kuma mummuna, taraka sai bai shi, ko da Allah ya ce wannan abin mai kyau ne, zuciyar ta ce ba ta da kyau ba zai yi. Wannan mutum fa huwa muti'un li hawa nafsihi, wannan yana bin son zuciyar shi ne. Irin wannan mutum son zuciyar shi kawai yake bi. Yattabi ma tadu ilayhi, yana bin abin da zuciya take kira zuwa gare shi. Fa ka'annahu ya'budu, kamar yana bauta zuciyar shi ne, kama ya'budu rajul ilahu, kamar yadda mutum ke bauta ubangijin shi, haka yake. An bayyana wannan ko? Kamar yadda yake bautawa ubangijin shi, haka shi ma yake. To dole muna kawo misalai ne na bautan shi ɗan. Wani lokaci ya bi ka ta hanyar saban Allah, wani lokaci ya bi ka ta hanyar shirka da kafirci, wani lokaci kuma zuciyarka ya ƙawata maka abin da yake cikin zuciyarka ɗin. An bai wannan ko? To duk wannan yana daga cikin bautar shaiɗan, duka yana daga ciki. An bayyana wannan? Wata wani lokaci kuma takunu ibadatu lidirham wa dinar, sai ga ɗan adam shi ɗaya kan biwa ɗan adam wajen bautan dinari da azurfa. Mai da manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yake cewa a cikin hadisin Bukhari, ta isa al-abdu dinar, bawan dinari ya halaka, wa abdu dirham, bawan dirham ya halaka, wa abdul khamisa, bawan tufafi na alfarma shi ma ya halaka. Dan ana maganar kuɗi, zai iya yin komai don ya samu kuɗi, zai iya barin addinin shi don kuɗi. Shi ma shi ɗaya kan bijirowa ɗan adam ta wannan hanya ɗin, yakan kalle kai da rasanka, wani abu ne kake son abu, sai biyo ka ta hanya daga kuma kana bauta mishi, ka saba Allah ta wannan hanya ɗin. Wani zaka da shi kuɗi ne shi, za ka da shi kuɗi ne shi a wajen shi. Daka dinari da azurfa shi ne shi yake buƙata. Wannan kuma shi tufafi na alfarma ne yake buƙata, shi ne shi ke biyo mishi. Sai manzo Allah ya ce in uqiya radiya, in an bashi zai yadda.
Wa in lam yu'ta sakhira, in kuma an hana zai fushi. Mana ko da addinin shi zai shiga cikin kowane irin hali, in zai samu kuɗi ba ruwan shi, kuma kowane zai iya yi don ya samu kuɗi. Shi ma wannan bauta ne, domin Allah ya shi bawa na dinari, bawa na azurfa, bawa na kafin alfarma, duka ake. Sai manzo Allah ce ta isa, ya halaka shi wannan mutum. Masu wannan ɗabi'an duk sun halaka dukansu. Sai ce ta isa, ya halaka shi wannan mutum, wanta kasa kuma ya ja da baya, ya kaskanta. Dan dalili, mutumin da aka ce ya bauta wa Allah shi kadai, wanda ya halicce shi, ya yi ƙirar shi ya halicce shi, ya yi ƙirar shi yake azurta shi, ya yi ikirari shi yake kashewa yake rayarwa, ya yi ikirari yake saukar da ruwan sama, ya yi ikirari shi yake caccanza al'amura, duk ya da wannan duka ake, duk ya yarda da wannan. To amma kuma sai ya bige ya zo yana bautan mafi kaskancin halitta daga cikin halittun Allah. Ai wannan ya ja da baya, ya ci baya, shine wanta kasa kenan, ya ci baya wannan mutumin. Ya ce wa iza shika, idan ƙaya ta soke shi, falan ta ƙasha. Wannan addu'a manzo Allah ya kada Allah ya sa a samu wanda zai cire mishi wannan ƙaya din. Nan kinaya ce akan cewa duk jarabawan da Allah ya mishi na dawo da hankalin shi zuwa gaban Allah shi kadai, bai faɗa kuwa. Sannan ko da ma an samu ya faɗakar da shi, ba zai faɗa ba, ba zai dawo kan hanya ba, ya riga ya tafi, ya riga ya yi nisa shi wani. An bamci wannan ko? Allah mu lokaci yayi, bari mu dakata anan ko insha Allah zuwa gobe sai mu dora kai in Allah ya kai mu ko insha Allah. Sai mu tsaya nan kenan in Allah ya kai mu.